Idan bera ya mutu da yunwa, kaza na kukan ƙoshi, me ka fahimta da wannan al'amari?
To ni na kashe beran da na fahimci wani abu ko likitan bera ne ni? Shi kenan kawai Kabiru yayin to dinga gaya ma na san abin da ya kashe bera saboda mutane su yarda da ni? A'a, ni abin da na yarda da shi a nan shine gaya mutane abin da zan iya sani.
Sako ya ce a tambayi Garba.
To, bismillah.
Ya ce kai kuma ka tambayi mai kamfanin Bo Abdulsamad.
To.
Akwai wani lokaci da ya je fada shugaban kasa suka zanta da shi, da ya fito yi wa 'yan Najeriya albishir cewa siminti zai dawo ₦3,500 a watan Disamba, aka ce ina wannan magana ta kwana.
Muna kiran Buwa. Buwa, da kai maganan nan lokacin da ka fito daga fadar shugaban kasa, ka manta ne ko kana nufin mun manta? Mai girma Buwa ɗan kasuwa, da kai mana albishir siminti zai koma 3,000, dan Allah muna jiran ka. Wannan tambaya tana da ma'ana. To kaga wannan irin wannan zantuka dinga zakulo su. Dan Allah Buwa, mun ga son da ka fito daga fadar shugaban kasa. Dan jarida ya tambaye ka, ka ba shi labarin nan. Ce da sannu siminti zai koma 3,000. To har yanzu 10,000 muke saya da wani abu.
Alhaji Garba, baka tsammanin irin al'amarin nan ne abokin damo guza shugaban ƙasar ne bai bada fuska a rage ba?
Amma dai ba shugaban ƙasar ne yi wannan ƙaryar ba ko? Sarkin daura shugaban kasa laifi, har sai ka bari sai yayi nasa shi ma sai mu ɗauko. Wannan da ya Buwa ne, in ma daɗi iji faɗa, ai ba sa shi aka ce dole ya faɗa ba ka ga. Laifi ka ba laifinsa, mai gaskiya ka ba gaskiyarsa. Mu ba za mu ɗauki laifin wani mu ɗora wani ba, ko ba gaskiya ba ne.
Ba ka tsammanin ƙarin harajin nan da bijiro da abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa ya sa Buwa ba zai iya sauke wancan alƙawari da ya ɗauka ba?
To shi haraji ma dai ga nan ta nuna a duniya kowa ya ji, daga ma'aikatan gwamnati sai manyan kasuwa su ne haraji.
Kuma Alhaji Garba, dan Allah in tambaye ka, da ya kawo siminti a 3,500, ta ina zai tara waɗannan dalolin da ya ba 'yan ƙungiyar ƙwallon Najeriya?
To wannan kai ka sani, kai da shi ne wannan, shi za a tambaya. Amma dai ina so ka sani duk jaraba haraji ta ƙyale mai babu. In dai haraji.
To amma me yasa da aka tambayi hanya zuwa gida ta ce a tambayi mai tafiya akan hanyar?
Haka ya kamata, in an tambayi mai tafiya akan hanya za a samu labari.
Za ku ji cewa haɗuwar Kwankwaso da Peter Obi a tikitin takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafi. Garba Kora ya kira hakan a matsayin rashin aikin yi sammakon gaida maƙiyi, wanda ya ce kayar da Tinubu shekara 2000 ko da sun ɗauka suna wannan aiki ba za su iya ba.
Yanzu haka tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya goyi bayan takarar shugabancin Najeriya ga Kwankwaso da Peter Obi, wanda ya ce Atiku Abubakar ko kaɗan ba zai iya kara da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ba. Na ce shi kenan kun shiga gaɗa kun lalace.
Kafin ka samu wannan amsar, ina maka ta'aziyya, ina wa mutanen jihar Kano ta'aziyya.
Na'am.
Ina wa mutanen arewacin Najeriya ta'aziyya, ina wa arewacin Najeriya ta'aziyya, ina wa 'yan Najeriya ta'aziyya. Sannan mai girma gwamnan Kano da sarakunan Kano ina musu ta'aziyya. Ta wannan masifa da muka tashi da ita a jiya, wato waye garin yau wadda muka waye gari jiya da rana aka je wani gida aka kashe wasu iyalai mutum bakwai a unguwar Ɗorayi Taranci ko Kabiru.
To da kace wannan maganar ma addu'a dai ta karɓi ta Kanawan Dabo.
Haka yake, Kabiru.
An cafke Umar da wasu mutane guda biyu da suka aikata wannan mummunan ta'addanci kuma sun shiga na hukuma ma har ta bayani akan.
Ai Allah ba zai bar wannan abun ba. Ko a kama su ko ba a kama su ba, Allah ba za ka yi wannan kisan kan ya ƙyale ka ka zauna lafiya ba. Ba ka isa ba. Ko wane ne sai ya fito ya bayyana. Ai masifa ce.
Gaskiya kam.
Mu muna addu'a Allah ya ji kan waɗannan bayan Allah.
Amin dai.
Kuma muna godiya ta musamman ga jami'an tsaron jihar Kano yadda suke kirikiri da ƙoƙari, muna ba su haƙuri. Duk yadda suka samu kansu jami'an tsaron Najeriya su ci gaba da haƙuri.
Wato kwamishinan CP Bakure yana aiki.
Kwamishinan 'yan sanda yana aiki. Gabanin tsaro na farin kaya suna aiki, muna gode musu Kabiru. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin dai na baba.
Sannan muna ƙara kira ga mutanen unguwa a daina barin 'yan sanda su kaɗai da maganar tsaro. Mutanen nan ba za su zo unguwa da rana su shigo a ce wani bai gansu.
Abin da zai baka mamaki Alhaji Garba, an ce ƙarfe 12 na rana fa mutane sai ga sanan suna ta fitowa amma an kasa kai ɗauki.
Karfe 12 na rana bayan an bukun cika unguwa, bayan mutane sun ga yaran nan, mutane a cikin gari irin na Kano, baya da za a zo a ce yaran nan sun gimta ba wanda ya gansu, ba zai yi ba Kabiru. Ni ina ba da shawara a dinga kula da tsaro, ba 'yan sanda kadai za a dinga bari da masifa ba. Mu ma mutanen unguwa mu zama jami'an tsaro. Duk unguwar da aka waye gari aka samu mutane sun tsare unguwarsu, Allah zai taya su a tsare musu unguwa.
Kana nufin ba ni in baka shine tanka kenan?
Yawwa Kabiru, yawwa Kabiru, dan Allah mutane su dinga kama masu laifi. Kuma an ga mutane ba su da gaskiya unguwa a dinga sa musu ido.
Tsita kawo wuƙa mai kaifi ko mutane duk an ce ba maganin wuƙa. Ba ka tsammanin wannan nake ana sa yake musu?
To yanzu shi kenan kowa sai abin da ya ga dama. Kowa sai abin da ya ga dama. Ce 'yan sanda da soja su za su zo su tsare mana rayuwa. Ɗan sandan Najeriya guda nawa ne? Ɗan sandan Najeriya guda nawa ne? Gaba ɗaya 'yan sandan Najeriya fa in ka kasu jihar Kano ba za su iya zuwa kowane gida su tsare ba.
Dan Allah jama'a, dan Allah jama'a, a taya jami'an tsaro tsaro, a taya jami'an tsaro tsaro, Allah kiyaye ga.
Amma Alhaji Garba, wannan ba sakaci ne ba na gwamnatin tarayya ba ta ƙara jami'an tsaron da za su ishi kowa ba kuwa?
Muna roƙon gwamnatin tarayya ta ƙara jami'an tsaro, muna kira a ƙara jami'an tsaro a Najeriya, a ƙara jami'an tsaro, amma Allah ne zai tsare Najeriya ba
Ko da yake ai da alama ma an kusan zuwa ƙarshe, tunda yau dai aka wayi gari Obasanjo ya goyi bayan takarar Kwankwaso da Peter Obi, ai kun gama yawo.
Shi wannan da kake gani wayo ne, taimakawa Tinubu ake yi, Obasanjo Tinubu yake yi. Ba za mu gaya maka, ko mutum yana so ko baya so, ɗan Najeriya, ɗan arewa shigo hayyacinsa. Idan har za a waye gari ɗan gidan Atiku ya koma APC, ɗan gidan El-Rufa'i yana APC, wai a ce Atiku zai haƙura da takara, wai Tinubu yana ba da shawara ko Obasanjo yana ba da shawara da Kwankwaso da Peter Obi su fito su za su kada Tinubu, wannan yaudara kai ne. Ni abin da na yarda da shi.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni, Kabiru.
Wanda bai san ruwan sama sanda ya fara sauka ba, ta ya zai san inda ambaliya ta dosa?
To wannan ya sani fa. Idan wanda bai sani ba bai san ta inda zai fara, to wannan ya sani kuma fa. Ai Tinubu shi ya san ruwan sama, ya san ambaliya.
To menene dalilin da yasa guguwa take iya karya bishiya amma ta bar gidajen mutane?
To ita guguwa ba ƙarfi gare ta ba, ba ƙarfin Allah ne da ita ba, ba Allah ne yake kawo ta ba.
To waccan guguwa ta Kwankwaso da Peter Obi ta fi ƙarfin ku, guguwa ce daga Allah.
Ka daina yaudarar kanka, lokaci ya ƙure musu. Ai ni na faɗa a baya, ko ni na yi lissafi na ce da za a haɗa su za a sha wuya. Yanzu ka sani, Kabiru. Duk wanda zai yi jam'iyya ya gama ɗaukar jam'iyyarsa.
Alhaji Garba.
Sun yi wannan haɗin, saurara in baka misali. Da a ce nan da shekara ɗaya baya Peter Obi da Kwankwaso sun bayyana kansa a 'yan takara, to a APC ya ka samu gwamnoni sun fita sun koma jam'iyyarsu. Yanzu wanda gwamna zaka karɓa a APC? Ita kuma na nan kowace jiha gwamna ne wakilin zaɓe, kowace ƙasa shugaban ƙasa ne wakilin zaɓe. Gwamna sai da shi za a yi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa sai da su za a yi gwamna. Ko shi ai shi Goodluck sai da gwamnoni biyar suka fita daga PDP muka haɗa kai da su da APC, da wasu daga APP, da wasu gwamnoni daga jam'iyyu, muka zo muka taru muka kada Jonathan. Bari in gaya ma, duk wanda yake yaudarar kansa ya je mai da hankali jikinsa. Ga 'ya'yan manya sun koma sun bi Tinubu. Ai dan talaka ana zuga kawai ka kada Tinubu, zo ka kada shi.
Alhaji Garba, wannan damun fa ana kallon sa a matsayin damun kauri mai maganin kowace irin yunwa a cikin ƙasa.
To ai ni shawara nake bai mutane ko? Ai ban ce dole ba, ko na ce dole ne? Ai ban ce da kowa dole. Amma duk mai hankali ai yana jin mutanen nan ga su nan dai a idan duniya. Na dai san dan gidan Atiku ba zai bijire masa ba, abin da yake so zai yi.
Idan bera ya mutu da yunwa, kaza na kukan ƙoshi, me ka fahimta da wannan al'amari?
To ni na kashe beran da na fahimci wani abu ko likitan bera ne ni? Shikenan kawai Kabiru yayin to dinga gaya ma na san abin da ya kashe bera saboda mutane su yarda da ni? A'a, ni abin da na yarda da shi a nan shine gaya mutane abin da zan iya sani. Kuma wannan abin da kake yi, Kabiru.
To ai faɗi ake 'yan Najeriya cewa a wannan lokaci kare ya bi mota gawa, ka san akwai labari?
To ai Allah ya sauwaƙe. Ai shi kare ya bi motar gawa ai a gurin mai dawa ne. Shi mai dawa, Allah na tuba, yana kallon kare mai bai da motar gawa in ba dole ba. Ita motar gawa ai kowa ya ganta ransa sai ya ɓaci ko? Ai kowa da gwaninsa. Amma ni dai ina faɗa, na kuma faɗa tun kafin wannan shekara ta shigo. Na ce a nuna min wanda zai iya ja da Tinubu.
To amma Alhaji Garba, idan an gina gida hankali bai samu gurin zama ba, ya za a yi kenan?
Shi hankalin da me yasa ya gina gidan? Ai in ba hankalin da za a gina gida ba inda za a samu hankalin da za a gina gida. To hankalin da ya samu hankalin ya gina gida, to zai samu hankalin da zai zauna a gida. Babu yadda za a
Ai da an hankalta da wannan tsarin na haɗin Kwankwaso da Peter Obi, ya kamata a ce Tinubu tun yanzu ya fara rubuta note na handing over kamar yadda 'yan ƙasa ke faɗi.
Tinubu Allah fa ya dogara da shi. Tinubu ne fa ya tsaya wa 'yan arewa. 'Yan arewa Tinubu ya dinga sai wadda ka ya ce Buhari sai ya shekara 8. Da Tinubu aka haɗa kai aka kada Jonathan. Jonathan ba dan kudu ba ne?
To da kake maganar shugaban ƙasa Tinubu, a nan akwai magana. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan kwashe makonni 3 yana aikin hutawa, ya bi ƙasa a halin da take ciki. Ya yi wa 'yan ƙasa albishir cewa tafiya ta riba, a jira za a gani.
To ai ko daga maganar da aka samu daga Dubai, mun yi rahoton nan, ga jaridu sun buga Dubai ta yi rangwame akan haraji tsakanin da 'yan Najeriya. Ko ba mu rahoton nan ba ne. Shi kuma a cikin tafiyarsa ai yana ɗaya daga cikin abin da ya samo na alkhairi. Amma ya faɗa mu mun faɗa ai ko? Kaga shugaba in yayi tafiya dama addu'a ake masa. Ya je lafiya ya dawo lafiya kuma ya samo amfani. Mu muna gode wa Allah, muna gode masa. Mu ba mu raina aikin da yake yi. Najeriya ai duniya ce.
Alhaji Garba, idan an ce a fassara shiru, ta ina za a fara?
Ta hadari a kiyaye ta. Ai shiru hadari ta. To shiru aka ce an yi shiru, ai baka san ba ya an magana za ka gane inda za a ba.
Ai shine yasa aka ce ka fassara ta, aka ce ta ina za ka fara.
Ai ko gawa ana tsoronta ne saboda shiru. Na ce maka haɗa gaba ɗaya hadari, hadari ne, ai ba ji abin da za ta ce ba.
Kai irin wannan alƙawarin roman baka daga tafiya a ce a jira, to me za a gani? Ai an daɗe ana ruwan ƙasa na shanyewa.
Ai kan ma ya fito ya faɗa mutane, ai ni da kai mun gani a jarida kuma mun faɗa. Har ma muka ƙara kira ga 'yan kasuwar Najeriya wanda suke yin fatauci daga Najeriya zuwa Dubai wajen sayan yadiddika da manyan wayoyi da abubuwan ilatishin ko muka ce to su ma su rage farashi. Ai mun yi kiran nan ko ba mu ba?
To amma me yasa da aka tambayi hanya zuwa gida ya ce a tambayi mai tafiya akan hanyar?
Haka ya kamata, in an tambayi mai tafiya akan hanya za a samu labari, cikakken labari. To ai mu namu labarin dama ai ƙarami ne akan nasa.
Batu ne ba 'yan Najeriya sun ce an musu alƙawari sun kalla sun zaɓa, har yanzu jiya yau ake tafiya fa.
A tambayi ma'auna, a tambaye mu 'yan siyasa, muna gani muna ganin canji.
Amma an tambayi manoma me za su faɗi?
Manoma ai an sun sha wuya da kuɗin taki, mu ma mun jajanta musu muka ce kuma ai ƙoƙari a karya taki.
Sun ce dai sun yi ɗiban gonar rani, an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a kuma ba.
To sunan ya kai Allah san manoma ne? Ai ba wanda kai Allah san bayansu ko akwai?
Jiya ma dai wani ya turo sako ya ce a tambayi Garba.
To bismillah.
Ya ce kai kuma ka tambayi mai kamfanin Bo Abdulsamad.
To.
Akwai wani lokaci da ya je fada shugaban ƙasa suka zanta da shi, da ya fito yi wa 'yan Najeriya albishir cewa siminti zai dawo ₦3,500 a watan Disamba, aka ce ina wannan magana ta kwana.
Muna kiran Buwa. Buwa, da kai maganan nan lokacin da ka fito daga fadar shugaban ƙasa ka manta ne ko kana nufin mun manta? Mai girma Buwa ɗan kasuwa, da kai mana albishir siminti zai koma 3,000, dan Allah muna jiran ka. Wannan tambaya tana da ma'ana. To kaga wannan irin wannan zan dinga zakulo su. Dan Allah Buwa, mun ga son da ka fito daga fadar shugaban ƙasa. Dan jarida ya tambaye ka, ka bashi labarin nan. Ce da sannu siminti zai koma 3,000. To har yanzu 10,000 muke saya da wani abu.
Alhaji Garba, baka tsammanin irin al'amarin nan ne abokin damo guza shugaban ƙasar ne bai ba da fuska a rage ba?
Amma dai ba shugaban ƙasar ne yi wannan ƙaryar ba ko? Sarkin daura shugaban ƙasa laifi. A sai ka bari sai yayi nasa shi ma sai mu ɗauko. Wannan dai ya Buwa ne in ma daɗi iji faɗa, ai ba sa shi aka ce dole ya faɗa ba ka ga. Laifi ka bai laifinsa, mai gaskiya ka bai gaskiyarsa. Mu ba za mu ɗauki laifin wani mu ɗora wani ba, ko ba gaskiya ba ne?
Ba ka tsammanin ƙarin harajin nan da bijiro da abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa ya sa Buwa ba zai iya sauke wancan alƙawari da ya ɗauka ba?
To shi haraji ma dai ga nan ta nuna a duniya kowa ya ji, daga ma'aikatan gwamnati sai manyan kasuwa su ne haraji.
Kuma Alhaji Garba, dan Allah in tambaye ka, da ya kawo siminti a 3,500, ta ina zai tara waɗannan dalolin da ya ba 'yan ƙungiyar ƙwallon Najeriya?
To wannan kai ka sani, kai da shi ne wannan shi za a tambaya. Amma dai ina so ka sani duk jaraba haraji ta ƙyale mai babu, in dai haraji.
Yau fa an turo sako daga yankin Bagwai da Shanono, wato ɗan ƙasa Shanono.
To.
Batu ne na ɗan majalisar tarayya Honorable Ahmad Yusuf Badau Bagwai.
Badau namu.
Suka ce Garba ba su taɓa jin ka karanta aikace-aikacen raya ƙasa da ɗan majalisar nan ke yi ba.
To ban gani ba. Ko kawai sai na shaida zur yanzu da na gani ka gano mun lissafa mun mu faɗa.
Ya ɗebi ma'aikatan kiwon lafiya, ya ɗauki nauyinsu domin su zama likitoci da masana kiwon lafiya a yankin, kimanin mutum 100 shi ya ɗauki nauyinsu da kuɗinsa.
A'a, ba ɗau ya namijin ƙoƙari.
Shi ne aka ce a gaya maka.
A'a, ya yi ƙoƙari. Amma su kuma ka gaya musu.
To.
Ba sa jin saƙon Abba Bichi a bakina? Ba sa jin saƙon Sanata Barau a bakina?
To shi ne yasa aka ce Bagwai da Shanono duk da irin wannan aikin da ake mai isa ka manta.
Ai ni aikin mutum in ya gudana a Najeriya inda a APC yake ba sai ya gaya min Garba ka faɗa ba.
To ɗan ƙasa ya ce ka gaya mutane.
A'a, wannan fa na a rana ya fa na gani.
A yankin Bagwai da Shanono duk mai neman canji ya komawa fa.
To.
An suka ce dan Allah mun haɗu da Garba in tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Yaya matsayin limancin da ake yi babu alaula?
A to wannan ai wannan na ya ce, amma kuma za ka iya samun liman yayi taimama ai ko in lalura ta gifta ko?
Wai ma'ana idan yana tsaka da sallah kuma alaula ta kare, ya halatta ya ci gaba da jan jagorancin jama'a?
A yi wa kan mai zai ci gaba da sallah, a jawo shi baya.
A'a, akwai wani wanda aka ce an wanke shi ake so ya dawo, suka ce to mai neman canji ya komawa fa.
Mu muna kallon gaskiya ba za mu bata ba.
Mai yanki jawabin ɗan ƙasa ma ɗan saka mutane.
Ilimi.
Na'am.
Honorable Yusuf Ahmad Bado shine dan majalisar da ya ɗauki mutum ɗaya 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 har 100 a ƙananan Bagwai da Shanono.
A takarda ko a ƙasa.
Ya kai su makarantar lafiya domin su je su koyo harkar lafiya fanni daban-daban. Yau idan ka ɗauko Honorable Yusuf Ahmad Badau, shine dan majalisar da ya zo yake yin gine-gine a kusan kowace mazaɓa. Idan ka zama mazaɓin guda 20, babu inda ba za ka je ka tadda Honorable Yusuf Ahmad Badau ya yi aiki ba. Faruku Lawan shekara 16 mutane suka sahale masa ya ta wakiltar su. Idan ka ɗauko ɓangaren ilimi da yake magana, sai da ya riƙe shugaban kwamitin ilimi na Najeriya, amma yau kaf a ƙananan ko Bagwai da Shanono.
To da me za a rufe mana na baba?
To muna godiya ta musamman ga al'umma. Mutanen Kano, muna ba da haƙuri. Mutanen Kano, jami'an tsaro, muna ƙara gode. Malaman Kano, muna gode muku wajen ado.